Allah kenan, Allah mai iko, dama haka rayuwa take. Kowa ɗan haka ne. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Abdullahi.
A'a, gane Mustapha.
Ka san me ya faru?
To ina me zan san me ya faru ban da data.
Ta na duba. Wai dama da gaske baba ya mutu? Ya kake dariya?
Buhari ne ya mutu?
Shine nan ya mutu.
To yayi kyau, yayi kyau wallahi.
Yayi kyau kuma.
Abin yayi daɗi.
Yayi kyau ka kai da hankalinka kuwa?
Da turu ka gani a kafa ta ka ce da hankali na. Ka ce Buhari ne ya mutu.
Ya za Mutum ya mutu kuma kai dariya ka
To Buhari dan me bazan da mutumin kaga shi ya sa mu a masifa. Na farko ban san ana cin tafasa ba sai a mulkin Buhari. Ban san ana cin rai ɗore ba sai a mulkin Buhari.
Kuma fa haka
Ban san ana cin abinci sau biyu a haƙura ba sai da Buhari ya hau mulki.
Kuma fa haka ne.
Ban san barace-barace ba shi a mulkin Buhari. Abubuwa da yawa fa. Sannan kuma a mulkin Buhari ban san yunwa tana kashe mutum ba sai da Buhari ya hau mulki. Aka fara mutuwa fa a ce ba yunwa ta wannan. Ban san a ce wai gwamnati ba ta da aikin yi, wai gwamnati ban san ma yadda ake aron kuɗi wai a je wata ƙasa a daɗo kuɗi ba shi a mulkin Buhari. Kafin Buhari a mulkin Goodluck shinkafa abin da ake sayar da ita ₦300 ana zagin Goodluck.
Wannan zancen yana kan layi.
Mai ₦90 ake sayar ana zagin Goodluck. Sai da Buhari ya mai da shi 500. Da iso kai sa aka mai da shi to.
Yanzu duk ba wannan ba, ai ya riga ya mutu.
Eh.
Wani irin fata za ka mai?
To, fatan da za mu yi wa Buhari, kamar yadda manzon Allah ya ce duk shugaban da ya matsanta talakawa Allah ya matsanta mai, duk shugaban da ya kyautata wa talakawa Allah ya kyautata mai.
Al-muslimu akul muslimu.
To duk abin da Buhari ya yi, kyautatawa ko matsanta mana, duk Allah ya yi mai. Ni abin da zan ce kenan.
Ba za ka so Allah ya sassauta maka ba?
Ni dai ba zan ce Allah na kin ce Allah kai ka wallahi zan zabta ma.
A to na baka lafiya, na baka lafiya.
Wannan iskanci ne ai.
A na baka lafiya.
Mutumin da yaban mu da yunwa aka ce an kiyaye mai addu'a sha sha sha.